Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Idan mai kallo bai manta ba, jiya mun ɗauko tattaunawa tare da Malam Mamman Dikko a cikin wannan shiri namu. Kuma a yau za mu dawo ne da wato shekararre Malam Mamman Dikko domin ci gaba da tattaunawa. Sai mai kallo ya gyara zama a kuma yi kallo lafiya.
To baba, gashi zamani ya canja. Yara ke zuwa su nema mata da kansu, su zauna gidansu da kansu, kuma su ga surukan a gaisa, a yi wasu abubuwa, ko kuma a zauna guri ɗaya ma ci abinci. To ku baba, lokacin ku idan kuka ga surukanku ya kuke yi?
A gudu muka yi.
Ku gudu?
Gudu muka yi. Baka gama da surukinka. In ka tsinka surukinka na a sai ka bi nan. Kumya ta kai. To ɗiyan yanzu ba su kumya. Ko ba haka ba?
To ita yarinya ya za ta kalli naka iyayen, baba?
Ita ko gudu ta kai. Hoho.
A da kenan.
Can dauri fa, ba yanzu ba. Sadda akwai kumya, yanzu ko kumya ta tiyatta.
To baba, gashi zamani ya zo ya canja. Yaran yanzu nan irin rayuwar da suke yi ba irin naku ba. To wani irin kira za ka yi ko kuma ka gaya mana yaya zamantakewar maƙoci yake da maƙoci a kan 'ya'yansa?
Zaman maƙoci?
Eh, kaman kai da maƙocinka ko kuma abokinka, yaya za ka ɗauki 'ya'yan shi, 'ya'yan shi za su ɗauke ka?
To shi maƙwabcinka, ɗanai, uba shi ka ɗaukar ka. Abokinka, wanda abokinka, hoho shi ko, wanda ya san wanga uba da ya aihwai, shi ko haka shi ka ɗaukar ka. Ka zan uba ne, abokinka.
To yanzu nan gashi duk wannan ta kwaranye ba a yi, to yaya?
Wannan ba a yi ne yanzu.
To baba, kuma za ka ga da na san akan zauna maƙota, da a haɗu kusan mutum biyar shida a ci abinci tare da wasu abubuwa.
Haka aka yi ko can dauri ba. Taruwa aka yi, maƙwabta taruwa aka yi, dattibai a ba su, a sa musu abincin su wuri guda su taru su ci.
To irin wannan baba yana kawo zumunci ne ko menene?
Oh, zumunci ko shi ka kawowa. To yanzu kowa da ƙane, kowa daban-daban shi ka ci. Babu zumunta yanzu, ta tiyatta.
To baba, wani irin kira za ka yi a dawo a yi irin wannan rayuwa na da naku?
A to yanzu kan sai ku, sai roƙon Allah.
Abin ya wuce misali kenan.
To ka gani, sai roƙon Allah.
A duka rayuwanka ka yi a wannan gari na Bunkari ne ko kuma ka je wani gari ka je ka ɗan taɓa wasu ayyuka lokacin kana saurayi?
Na ko zo, babu inda ban zo ba wurin biɗa.
Kaman da ina da ina ka je biɗa, baba?
Ka san Sukunde?
A'a, ban san shi ba baba, sai dai in ka gaya mun.
Can ƙasar Ghana.
Can Ghana ka je?
Na shekara Ghana ina biɗa. Ka ji.
Aikin me ka yi a can?
Aikin shatima, cikin ruwa, cikin ruwa muka yi, an ka ɗauke muna aikin shatima.
To.
Wata na 7 ciki ina aiki.
To baba, menene aikin shatima kuma?
To kai baka san shatima ba, ni ba na san shi ba.
Ok, jirgin cargo kenan babban nan.
To kwal muka ɗiba ana watsa mai, kwal muka ɗauko ana zuba mishi.
To ka yi shekara nawa a can, baba?
Can shekara ta guda can.
Shekaran ka ɗaya. To daga can kuma ina ka nufa?
Da can da ni komo ni yo gida. Ban koma zuwa ko ina ba.
Ok. To za ka iya tuna shekaran da ka je can ka zauna ka yi ayyukan? Za ka iya tuna shekaran da ka shiga ka je Ghana?
Ina tuna shekarun nan yanzu?
A'a, eh.
A'a, sun ɓace min.
Ok, lokacin kana kaman kimanin shekaru nawa lokacin?
Sun ɓace min ni ce ma.
Sun ɓace maka.
Yanzu abin da ka sama an koyi shekara 50, kaiwa 50 nan.
Kake can. To baba, bayan da ka dawo gida, ka sake komawa wani guri, ka shiga wani guri, ko kuma ka dawo abinka, ka yi zaman ka kawai a gida tare da iyalanka?
Ko ina ko ni zamana. Ban zo ko ina ba.
Ka zo kana noma abinka. To baba, da kai aure matanka nawa?
Mace guda garan.
Ka aure ta. Tana nan a raye, baba?
A'a, babu ta. Yanzu ko mata ban da.
To Allah ji kanta, Allah mata gafara. To baba, 'ya'yanka nawa?
Ɗiya abin da awa biyu, amma duk babu ko guda.
Allah sarki. Allah ya sa su zama masu ceto a gare ka a lahira. To baba, da yanzu nan dai baba bara ce za ka yi aure, in baka ba da mun nemi wata budurwa baba mun baka.
Ko ka bani budurwa yanzu ban son ta.
A'a baba.
Ban son ta.
Sai mu haɗa maka guda huɗu.
Ko ka bani budurwa yanzu ban son ta ni.
Saboda mene baba ka?
A'a, ni ban son budurwa yanzu.
Sai bazawara?
Ko guda ban so. Mace duk ban so yanzu.
To baba, me yasa baka so?
A'a, ban so. Mace duk ban so yanzu. Kaji.
To baba, a nan garin kai manomi ne ko makiyayi ne?
Oh, na koyi noma.
Ka zama jarumi kenan akan
Oh, na yi noma kam in Allah ya so.
To baba, wani irin riba ka samu a shi sana'ar noma?
Noma? A'a, abin nan ka noma dai iyali na nika. Amma ha ba saisuwa nika yi ba.
To bayan noma baka wani abu sai?
Ban da wata sana'a bayan noma.
To.
Da ƙarhi na ƙare ko ni koma nan da kaga sana'ar da nika yi.
Kana sai da goruka da wasu abubuwa. To baba, daga ƙarshe wani irin shawara za ka ba yara ko kuma iyaye su tarbiyyatar da 'ya'yansu ta hanyar da ya dace irin rayuwanku na da?
To, muna roƙon su, su yi ta roƙon Allah ga ɗiyansu. Allah shi taro musu su. Allah shirya musu su.
Amin. To mun gode baba, Allah saka da alheri.
To amin.
Allah ƙara tsawon rai da kuma lafiya mai amfani.
Amin.
Mun gode baba.
Amin.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan rukuni namu na baƙonmu a yau. Sai mu ce an gaida wato shekararre Malam Mamman Dikko. Masu kallon mu, kun dai ga wannan bawan Allah, sai mu ce wannan wata baiwa ce a ce mutum ya kai shekara 130, sama da 130, kuma yana nan haƙwaran shi ras, babu ko guda ɗaya da ya faɗi. Gaskiya wannan babban baiwa ce. Wannan kenan, kuma Allah ya sa mai talama ya kai wannan shekaru.
Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.